A cikin daren shekaran jiya wayewar jiya Alhamis ne, a wata sanarwa da suka fitar, shugabannin mulkin sojan na Nijar suka sanar da sabbin mambobin gwamnatin tasu mai ministoci 21, har da firaminista, da kuma bugu da ƙari zai riƙe mukamin ministan kuɗi. Majalisar zartarwar dai ta gwamnatin riƙon ƙwarya na ƙunshe ne da sojoji shida da mata huɗu, kuma kusan muhimman makamman ne sojojin suka ɗauka, waɗanda suka hada da ma'aikatar tsaro ta ƙasa da Janaral Salisu Mori zai jagoranta, yayin da ma'aikatar cikin gida kuwa Brigadier Janar Muhammad Tumba zai jagoranta. Kanal Barka Hakimi shine zai jagoranci ma'aikatar kiwon lafiya, yayin da mai magana da yawun sojojin tunda aka yi wannan juyin mulki, Kanal Adamu Abdurrahman, aka damƙa masa ragamar jagorancin ma'aikatan matasa da wasanni. Tuni dai ƙungiyoyin fararen hula da masharhanta na cikin ƙasar suka fara tofa albarkacin bakinsu akan wannan sabuwar gwamnati. Alhaji Idi Abdu ɗaya ne daga cikin 'yan fafutukar farar hula a jamhuriyar ta Nijar, ya bawa ya da yadda aka takaita adadin ministocin akan gwamnatocin bayan.
An samu ci gaba, an rage mutane, an rage ma ƙasa asara. Don haka ne ake so dama ka a yi da yawa mana ƙasa a yi ta san ƙasar. Wai ba ma sai a riƙon ƙwarya ba ne, amma wanda aka zaɓa ya kamata a ce a yi ta san ƙasa, ba kawai ana mai da ba ƙasar kamar saniya kowa zo ya tatsa.
Shi kuma Malam Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka a jamhuriyar ta Nijar, rashin saka yawa da 'yan siyasa ne a cikin mambobin gwamnatin riƙon ƙwarya ya yaba da shi.
Rashin alaƙa da aga mambobin gwamnatin da siyasa shine abun da mutane sun kaji daɗi. Na biyu, mutane ne waɗanda mahi yawanci wasu ma ba a san su ba. Shi kan shi firaminista, sanin da aka mishi shine ga matsayin shi na ƙwararre bisa al'amari na kuɗi. Mutane sun yaba, suna jin ita ce gwamnati wadda za ta kama turba ta ceton ƙasa.
To sai dai a nata ɓangare, Malama Falbata Taya, mamba a ƙungiyar farar hula ta Emso Sande, cewa ta yi sojojin sun yi gaggawa aza wannan gwamnati, lamarin da ka iya sa su yi kitso da kwalkwata.
Mu mun yi da son da kakin su sa waɗannan ministocin, ya kamata su yi bincike mai zurfi na kirki, a dibi wane ne da wane ne wa ya kamata wuri kaza. Saboda in kuka yi la'akari aka diba, akwai waɗanda an san su sun zamna cikin harkar wancan gwamnatin Tanja Margayi, sun yi ɓaram-ɓarama. Yanzu da wannan gwamnatin ta zo aka maida su gehe, kuma yau muka wayi gari muka iske su da shi. Abin da yasa suka yi wannan abun ba ne mu ba mu san menene gaggawan su ba.
Har ila yau shi ma Alhaji Idi Abdin wasu daga cikin kurakurai ne ya hango a cikin tsarin wannan sabuwar gwamnati.
A cikin ministorin ma akwai wasu wanda kamar ba a yi ba aiki da tsanaki aka zaɓe su. Ka gani, enseignement technique information professionnel, an rushe ministar ɗin. Shi ko wannan ministar ɗin yana da amfani, bai kamata ba a ce an rushe shi an maida shi wata direction haka a ministar ɗin education.
Abin jira a gani dai shine yadda wannan sabbin mambobin gwamnati za su gudanar da ayyukansu cikin matsin lamba da takunkumai na ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO, wacce ko a taronta na jiya Alhamis ma a babban birnin tarayya Abuja ta umarci dakaranta na ƙasashe mambobin ƙungiyar da su kasance cikin shirin ko ta kwana na afkawa sojojin da suka kifar da gwamnatin ta shugaba Bazoum, wadda suke ci gaba da kallanta a wata haramtacciyar gwamnati.